Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim. Babi na 121. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Da sauri Fatima ta miƙe, jikinta na rawa, ta ɗauko takardar ta kawo ta miƙa musu. Mahir na karantawa ya zube a kujera, zufa na jiƙa sa ta ko'ina. Idanuwansa kafa a kan Janna da ta ɗora su a zancen banza tsawon shekaru. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Dad na ganin Mahir ya zube ya kasa karantawa, muryarsa na rawa ya ce, "Da akwai aure kenan a tsakani ko?" Ammar da ya kasa motsi bare iya cewa komai. Buɗe jajayen idanuwansa da suka wani irin jajire ya katse tashin hankalin da nasa maganar ya ce, "Gobe ni ma zan tafi, ba zan iya ci gaba da zama a nan ba." A rikice suka kalle su a tare, Mahir na rumtsa idanuwansa da ke raɗaɗi. Saboda ya san haka za ta iya faruwa tun da ganin yanayin Ammar ɗin ya sauya. Ba kamar Ammar ɗinsu na baya ba. Dad kuwa kasa ɗauke idanuwansa ya daga kan Ammar ɗin ya ce, "Ka tafi ina? Kana da gurin tafiya ne ba tare da family ɗinka duka ba?" Sun koyar da kai yana sake tabbatarwa da zuciyarsa abin da rayuwarsa ke buƙata kenan. Ɗagowa ya kalli Dad ya murmushi ya ce, "Dad, ba zan iya rayuwa ba ne a nan. Ina buƙatar sabuwar rayuwar da ko babu komai na ƙyallin duniya zan samu nutsuwa. Kuma Dad, a duk inda kuke, ko ba ma tare ku family na ne, ba zan taɓa sauya hakan ba. Saboda ban da uwa ban da uba bayan ku ɗin nan. Kuma Janna ɗin ma ina roƙon tunda Allah isa akwai aure hakan ta faru, a bar wa Allah komai, a rungumi ƙaddarar a yanda ta zo. Amma ni dai gobe insha Allahu zan tafi, ko da ƙauye ne. Zan koma can, saboda zan samu nutsuwa a can ɗin." Shiru suka yi, Janna na fasa kuka tare da rarrafowa gurin Ammar ɗin tana roƙonsa don Allah kada ya rabu da su. Ba za su iya rayuwa babu su ba. Dad da Mahir shiru suka yi saboda lamarin kuma ya juye yana neman raba tsakaninsu. Wanda daman hakan suke gudu, shi yasa suke son haɗa auren a koda yaushe. Saboda kada Ammar ya ji shi bare ne a cikinsu. Don kuwa shi nasu ne har abada. Ajiye maganar Janna aka yi, dukkaninsu suka fara ƙoƙarin sauya ra'ayinsa na tafiyarsa ya bar cikinsu. Amma Allah ya riga ya cire masa komai a ransa. Sabuwar rayuwa yake so a inda ba a nan ba, ko ma a ina ne. Wannan tsayayyen ra'ayin na Ammar shine sabon al'amarin da ya riske su, wanda ya saka su yanke shawarar tafiya ga baki ɗayansu a taron washe gari, ba tare kuma da tunanin komai ba. Haka ma maganar cikin jikin Janna sun rufe ta a tsakaninsu, babu mai sanin tana da ciki za su tafi. Tafiya za su su raine sa ta haife sa, kamar yadda Ammar ya roƙa ya kuma ba da shawara. Idan ya so daga baya a yi magana. Amma da yanzu saboda Ammar ɗin za su tafi su yi shiru su ma, kamar yadda Aziz ɗin ya san ba su san da maganar auren ba. Za su fuske a hakan sai sun gama daidaita rayuwar Ammar tukuna zuwa lokacin Janna ɗin ta haihu ita ma. Umma ma ba za su faɗa mata cikin Aziz ɗin ba ne a yanzu, za su rufe ta. Saboda duka a bar komai a rufe sai sun sami yadda suke so tukunna, ko me zai biyo baya sai ya biyo. Da wannan suka kwana tare da bawa Janna gargaɗi mai ƙarfin gaske na gada ta faɗa wa kowa komai har tafiyar. Washe gari tun asuba kamar Umma ta sani ta taho ta duba jikin Janna ɗin ta tadda su suna shirin tafiya. Sai suka ɗan ɓoye mata saboda gargaɗin Dad da Mahir. Kai tsaye Umman ta fahimci akwai abin da yake shirin faruwa. Da haka ta nufi ɗakin Ammar wanda yake ƙoƙarin kiranta a waya. Saboda ba zai iya tafiya ba tare da yayi bankwana da ita ba. A falo suka haɗe. Yana ganin da sai a lokacin tunda abin nan ya faru ya ji hawaye masu tsananin zafi sun ciko idanuwansa suna gangarowa. Tana ƙarasowa gabansa ya zube a ƙafafuwan ta ya fasa wani irin kuka mai tsananin ƙarfi da wani irin tsananin ciwo. Kana kuma da baƙin cikin rayuwar da ya yi a baya. A yau gashi ya wayi gari bai da kowa, bai da komai, bai da wanda zai kalla ya ji sanyi sai uwar da ya kashe wa ‘ya da hannuwansa. Wani irin kuka mai ratsa zuciyar duk mai sauraro yake yi yana ƙanƙame ƙafafuwan Umma. Wadda ita ma take ƙoƙarin hawayen tana jin gabaki ɗaya jikinta da zuciyarta na mutuwa akan Ammar ɗin. Wanda a yanzu ne lokacin da yake tsananin buƙatar dukkan wani mai ƙaunarsa.
Da haka ta ji tana sake ƙaunarsa da tausayinsa. Dad da dukkaninsu da suka fito saboda kukan Ammar ɗin jikinsu tsananta sanyi yayi. Mahir ya kasa riƙe kansa saboda yana jin raɗaɗin da Ammar ɗin yake ji har ransa. Kuka shi ma yake yi saboda jarabawar da Ammar yake ciki. Dole za su runguma su bisa duk inda ta kama su yi rayuwarsu. Dad ma jiya yana hawayen gazawa a matsayinsa na uba da ya kamata ya tsaya musu a komai ya ɗora su akan hanyar da ta kamata. Gashi yanzu sun rasa alƙiblarsu har yanzu ba su san matsayin da rayuwa ta ajiye su ba. Amma dai kamar yadda suka saba za su rungumi juna a kowane hali. Dama tun a baya ya kamata su tafi tun da daɗewa. Da haka lokaci ya yi na su tafi ɗin ko da ƙauye ne su koma sun tara abin da za su ba wa Ammar da abin da Janna za ta haifa rayuwa mai kyau. Sun jima a wannan yanayin kafin Ammar ɗin ya ɗago jajayen idanuwansa da suka jajir ya kalli Umma. Kallon bankwana yake mata nan ya buɗe baki ya ce, Umma, tafiya zan yi. Zan tafi duk inda Allah ya nufa zan rayu kuma. Umma, zan tafi zan. Kasa riƙe kanta Umma ta ita ma kukan take yi tana girgiza masa kai tana cewa, Ammar kada ka tafi ko ina, babu inda za ka tafi Ammar. Dad ne ya kalle ta idanuwansa jajir shi ma ya buɗe baki ya ce, Ba shi kaɗai ne zai tafi ba, dukkaninmu ne za mu tafi. Da sauri Umma ta kalli Dad ɗin tana cewa, Dukkaninku kamar yaya? Ina kuke maganar tafiya Dad? Kallon yaran yayi waɗanda suka shiru kowa zuciyarsa babu daɗi. Hannun Umma ya ƙaraso ya kama ya ja ta zuwa ɗakinsa a natse ya rufo ƙofar ya kalle ta yana mata bayanin za su sauya wurin rayuwa ne kawai saboda Ammar, wanda yake fatan zai samu nutsuwa. Da haka idan tana da ra'ayin ci gaba da aurensa ta shirya za su tafi tare. Idan kuma ba ta da ra'ayi ba zai mata dole ba. Wani irin nauyi ne ya danna ƙirjinta da ta kasa cewa komai bayan kafe sa da idanuwa tana jin wani irin ɗacin rai na taso mata. Amma kuma ba za ta iya tsayawa ta faɗa da shi ba saboda kalamansa. Juyawa ta ta fice daga ɗakin kawai. Tana fitowa kai tsaye ɗakinta ta wuce ta ɗauki wayarta ta yi kiran Aziz wanda baya gidan. Wayarsa ba ta shiga kwata-kwata, don haka ta saka kiran Sayyid, wanda yana ɗauka ta sanar da shi kai tsaye ya sanar da Aziz ɗin da ke zaune yana wani mitin a laptop ɗinsa. Katse mitin ɗin yayi yana karɓar wayar ya miƙe ya isa bakin windo ɗinsa yana sauke ajiyar zuciya mai sanyi ya ce, Umma, ki bar su su tafi, za su tafi inda kowannensu zai samu nutsuwar da za su samu damar tunani mai kyau. Har ma a samu maslahar komai. Daman lokacin tafiyar su yayi ko ba su ce za su tafin ba. Mai tafiya da su ɗin yana gari ya sauka a jiyan. Umma, ban da sauran wata damuwa ko wata gaba tsakanina da Zadins. Saboda su ne ahalin macen da nake wa kallon ita ce rayuwata a yanzu. Kuma ita da abin da yake cikinta su ne arzikin da nake alfahari da su. Da haka babu komai ta ɓangare na matuƙar ba za su taɓa matata da cikina ba. Da haka su tafi, saboda ita ma Janna ɗin ta samu nutsuwar da ta rasa a kwanakin nan a cikin family ɗinta. Umma da take sauraron sa jikinta sanyi saboda Aziz ɗin ya sake nuna mata zuciyarsa ba ta da sauran tsatsar komai akan Zadins. A yau da asuba yana dawowa masallaci ta gama tunkararsa da maganar Janna da cikinta. Ta fahimta kuma ta nutsu da yanda yake ƙaunar matarsa. Da haka ita ma tana bayan aurensa da Janna ɗin. Ajiyar zuciya Umman ta sauke tare da cewa, Aziz, Allah yi maka albarka ya baka kariya da duk abin da kake so kaji. Murmushi daga can ɓangaren kana ya ce, Amin umma na, na gode. Numfashi ta sake saukewa kana ta ce, Ba zan taɓa samun nutsuwar barin Janna a cikin wannan halin da ɓacin ran da zai saka Janna da Mahir ɗaukar matakin da bai kamata a kanta ba. Saboda abin da yake cikinta. Da haka zan bi su har zuwa lokacin da za ta haihu insha Allahu. Murmushi mai sautin nutsuwa Aziz ya sauke kana ya ce, Umma, Janna ai ba za ta haihu ba a hannuna ba. Na ba ta damar daidaitawa ne da iyayenta kafin karɓarta. Umma, ba zan taɓa baki zaɓi ba. Saboda ina son ki bi duk abin da zuciyarki take so. Idan har Zadin su ne ahalin da za su baki nutsuwa, ina miki fatan alkhairi a cikinsu. Saboda na san ko zuciyarsu babu kyau, ke suna miki ƙaunar jininsu da ke yawo a jikinsu.
Don haka Umma, Allah ya baki farin cikin da duk kike buƙata a rayuwa. Ki bi su kawai saboda auren da yake tsakani, kin ji? Wasu hawayen tausayin ɗanta ne suka ciko idanuwanta, saboda tana jin ƙarfin hali da tawakkali a muryarsa da ke fita cikin sanyin nutsuwa. Dadi ya ɓata ranta sosai da take jin bata buƙatar bin su. Amma kukan da Janna ta rinƙa mata tana tsananin buƙatar ta ya saka ta amincewa ta bi su. Sai kuma Ammar da take son tsayawa a rayuwarsa ta ga bai sake nisa a duhu ba. Baki ɗaya gidan tashi hankalinsa da tafiyar Zadins ɗin, wanda babu wanda ya san da ita sai da suka fito da komai nasu za su wuce. Falak jikinta na tsananin rawa ta fito da gudu ta nufi Janna ta rungume ta baya tana fasa kuka tare da ƙanƙame ta tana cewa za ta bi ta. Firdausu da hawayen da take yi ta ƙaraso ita ma tana riƙe Janna ɗin tana ƙoƙarin kiran sai don sanar da Aziz ɗin. Mama ganin da Umma za su tafiyar tasu ya saka ita ma nata hankalin tashi. Bata san lokacin da ta isa gaban Dizat ba ta fara roƙonsa akan su yi haƙuri don Allah kada su tafi su bari Aziz ya dawo. Girgiza kai Dizat ya ba tare da ya ma iya ba ta amsa ba. Falak gabaki ɗaya ta ɗaga hankalin duka wanda yake gidan da kukanta. Ta riƙe Janna ta hana ta tafiya tana cewa a kiran dadinta cikin kuka. Janna ta kasa ƙwacewa daga Falak ɗin saboda kukan da take yi, ita ma tana jin tamkar za a raba ta da zuciyarta ne. Barin ma Abdulaziz Limba da Falak Aziz. Mahir ne ya zo ya fara ƙoƙarin ɓamɓare Janna ɗin daga Falak. Wadda ta ƙi sakinta kuka take yi sosai tana ƙara kukanta da ke fitowa daga zuciyarta. Saboda ba za ta iya rabuwa da Janna ba a yanzu. Fatima Mahir ya saka ta ja masa Falak ɗin saboda ta zama 'yar budurwa ba muharraminsa ba ne ya taɓa ta ba. Shi kuma yana ƙoƙarin jan Janna suka fara kokawar raba su. Firdausu ma riƙe Janna ɗin ta don haka gurin ya rikice ga baki ɗaya. Tashi hankalin Daɗi ya saboda so yake su yi saurin tafiya kafin Aziz ya dawo ya san abin da yake faruwa. Har ma ya ƙoƙarin hana sa tafiya da matarsa da damar rabuwa da ita tamkar barin ruhinsa ne a gidan. Da haka ya taho shi ma ya fara jan Janna ɗin wadda zuwa lokacin ita ma ta riƙe Falak ɗin sosai. Rikicewa al'amarin ya sake yi take hayaniya ta tashi a gurin. Saboda buɗar bakin Falak cikin kuka cewa ta yi. Da Allah kada ku raba ni da anti Janna ɗina da bebin daɗina da za ta haifa mana. Muna tsananin son su. Muna tsananin son su, ku tafi ku bar mana Janna ta haihu a nan. Dad na jin hakan take ciwon zuciyarsa ya fara ƙoƙarin tashi ya ƙara ƙarfinsa gurin janye Janna ɗin. Saboda kada komai ya lallace idan Aziz ya same su a gidan. Mama da ta ji saukar zancen tamkar saukar aradu suman tsaye tai tana kallon Janna da Zadis ɗin da rashin gaskiyarsu ya bayyana a fili. Cikin tata haukar da ta motsa ita ma ta faɗo cikinsu tana riƙe Janna ɗin ita ma tana cewa, Sisi, yi sauri kira mana Sayyid idan ma an kasa samun Aziz ɗin. Babu wanda zai bar gidan nan sai Aziz ya dawo wallahi. Madan Sisi jiki na rawa ta fara kiran Sayyid ɗin. Sai dai ba ta shiga shi ma. Na haka ta zo ta saka hannu ita ma tana riƙe Janna ɗin. Ganin haka shi ma Muhammad ya zo ya fara taya Sidat ɗin ƙoƙarin janye Janna ɗin. Umma gabaki ɗaya rikicewa ta ganin ana ƙoƙarin raba Janna ɗin biyu da zazzage cikin jikinta kowa baya hankalinsa. Saboda Sidat ɗin idanuwansu ya rufe tafiya suke sanyi ko ta yaya ne. Tunda dai maganar cikin ta bayyana. Su kuwa su mama sun kasa bari a tafi da ita saboda Aziz baya nan. Kada su gudu da cikinsa. Falak kuwa Janna ɗin baki ɗayanta take tsananin son da ba za ta iya rabuwa da ita ba, ba ta son ta tafi sai ta bi su. Gate aka buɗe na biyu. Baimak ɗin Aziz baƙa ce ta shigo wadda ta saka kowa dakatawa cikin tsananin halin farin ciki da baƙin ciki ga Zadins. Ganin yadda kowa ke kallon mota ana jiran fitowar Aziz ɗin ya saka Mahir da Dad jan Janna da ƙarfi suna nufar hanya cikin mugun sauri. Take su mama da Madan Sisi suka bi bayansu da gudu za su sake riƙe Janna ɗin. Falak da ta kasa motsi idanuwanta na sauka akan fuskar da ba za ta taɓa mantawa a zamansa a Grace ba. Nan ta buɗe baki cikin wani irin sulo ta ce, "Salim Zad." Wani mummunan tsayawa ƙafafuwan Dad da Mahir suka yi. Amar da yake tsaye gefe idanuwansa ne suka fara sauka a kan Salim ɗin bayan Falak cikin wani irin shock shi ma ya furta cewa, "Salim Zad."
Baki ɗaya kowa sakin kowa ya suna juyawa zuwa inda motar take. Shi kuma Salim Zad yana tsaye ya fito sanye cikin black Armani da suka fito da asalin haskensa na zadin sosai. Sosai kuma hutu suka zauna a jikinsa. Nutsuwa da kwanciyar hankalin da yake rayuwa a cikinsa duk a bayyane suke a tattare da shi. Janna da bata shiga shock sosai bace ta sake ambata sunansa tana isa gurinsa da gudun gaske. Nan ta faɗa jikinsa ya ɗauke ta yana ƙanƙame ta shi ma cike da kewarta na kwanakin da ya yi bayan rabuwarsu. Idanuwansa kafa a kan Dad da Mahir da Ammar da suka kasa motsawa saboda tsananin shock. Dad kafewa yawun bakinsa suka yi kaf idanuwansa suka bushe yana jin tamkar mafarki yake yi. Wanda yana ƙifta idanuwa zai zama ba gaskiya ba. Da haka ya kasa ƙifta idanuwa bare motsawa, saboda ya yi wa Salim ɗinsa kallon tsaf mai kyau. Mahir kuwa tsananin bugu zuciyarsa ke yana kasa yadda da Salim ɗinsu ne suke gani a gabansu. Saboda babu ta yanda Salim zai bayyana afo amfo a cikin motar Aziz. Numfashi mai ƙarfin gaske saki yana takowa a hankali ya nufi Salim ɗin yana kasa ɗauke idanuwansa daga kallonsa. Saboda a cikin family ɗinsu bayan Mimi, Salim ne mafi kusanci da shi. Wanda kusancinsu ya fi na kowa da shaƙuwarsu. Haka zalika ƙaunarsa ta daban take a cikinsu. Salim sakin Janna ya taho suka tsaya gab da juna shi da Ammar ɗin suna kallon juna kamar za su haɗiye junansu. Saboda tsananin ƙauna da kewa. Nan ya buɗe baki yana kallon Ammar ɗin ya ce, "Ɗan uwa, likitan Mimi." Wata iriyar runguma Ammar ya kai masa mai ƙarfin gaske ya buɗe murya sosai da ƙarfi ya furta, "Alhamdulillahi ya Allah." Salim ɗin ma cikin tsananin farin cikin jin ɗan uwansa a jikinsa ya fara yi wa Allah godiya yana runguma Ammar ɗin shi ma. Yana jin tamkar zai tsaga zuciyarsa saboda farin ciki mara misali. Mahir na ganin hakan ya tabbatar da Salim ɗin ne a gabansu. Da haka cikin wani irin farin cikin da suka manta yadda yanayinsa yake a zuciya ya nufi Salim ɗin. Wanda shi ma ya nufosa shi da Dad ɗin ya haɗe ya rungume suka shaƙi ƙamshin juna. Take Daddy ya fara wani irin kuka mara sauti yana jin baƙin cikinsa da ƙuncinsa duka na duniya na yayewa. Ganin ɗansa ɗaya tak da ya rage baya tare da su ya bayyana a gare su. Bayan sun cire rai daga sake ganinsa a rayuwa, saboda tunanin baya ma duniyar. Shi kanshi Salim ɗin ƙanƙame mahaifin nasa yayi yana hawaye masu zafi na raɗaɗin kewa da rayuwa mai tsayin da suka yi ba sa tare. Tare kuma da gwagwarmaya da kowannensu ya fuskanta ta rayuwa. Su Umma da Mama da sauran kowa zuru suka suna kallon cike da murnar bayyanar Salim ɗin. Wanda kusan kowa ya san wane ne shi har da Umma da bata san sa ba. Amma ta san sunansa a bakinsu. Da haka kowa zubar da makaman yaƙin su yayi suna jin daɗin komai ma menene zai sassauta insha Allahu. Sakin juna suke Salim na kallon kowanne suke da farin ciki su ma duka kowa ya kasa ɗauke idanuwansa daga kansa lokacin. Kamar a mafarki suke jin rayuwarsu. Nan ya juya inda Umma ke tsaye a bayan Dad ɗin kamannin Aziz da Falak na bayyana a kan fuskarta. Nan ya zuba mata idanuwansa yana kallon macen da ta haifi Aziz lumbaɗinsa. Kuma take a matsayin uwa a Zadin. Sannan kuma matar mahaifinsa daga ƙarshe kuma uwar da ta haifi Ummita mahaifiyar Falak. Takowa ya a hankali ya tsaya a gabanta idanuwansa na ɗan sassauta kallonsa a kanta. Saboda girmamawa ya buɗe baki a nutse yana ba ta girma da mutuntawa mai girma ya buɗe baki ya ce, "Umma." Murmushi Umman tai tana jin daɗin yadda ya ambace ta da tsananin girmamawa da mutuntawa. Gaida ta ya ta amsa masa dai masa barka da dawowa ya juya gurin Mama, wadda ke kallonsa ita ma ya gaida ta ya juya gurin Fi da ke kallonsa cike da murnar dawowarsa. Saboda tun da suka dawo Najeriya ba su yi magana ba a waya. A kan Falak ya tsaye da idanuwansa wanda ke kallonsa ita matan ɗazun tana mamakin bayyanarsa. Bayan ko a safiyar yau ɗin sun yi magana ta chat bai faɗa mata yana Najeriya ba ma bare ya bayyana a gidan. Ɗauke idanuwansa ya daga kallonsa tana ƙin ce masa komai. Haka ma bata bari ya yi mata maganar ba ta koma gurin Janna tana riƙe hannuwanta. Tana jin idanuwansa a kanta amma ta ƙi ko ɗagowa bare kallonsa.
Babu abin da Salim ɗin ya ce ko tsayawa dogon bayani, kawai mota yake su shiga su tafi kawai. Gabaki ɗayansu sun kasa haɗa tunaninsu daidai saboda bayyanar Salim ɗin duk ta ƙarasa juyar da kansu. Da haka motar kawai suka ɗunguma suka nufa a matse da su bar gidan. Dan sanin duk inda Aziz yake na gab da shigowa. Falak ce ta sake riƙe hannun Janna tana girgiza mata kai akan kada ta tafi, filis ta bari daɗin ta ya dawo. Sidad da suka shige mota, ƙoƙarin fitowa Mahir yake yi, Salim ya dakatar da shi da cewa, "No, bara na gani." Gefen Janna ɗin Salim ya tsaya tare da kafe Falak ɗin da idanuwansa, zai yi magana ta hana sa ta hanyar fashe masa da kuka kawai na haushinsa da take ji. Da na rashin son tafiyar Janna ɗin. Nan ya kalle ta da sauri yana dawowa gefenta tare da kai hannunsa a kan nata. Da ke riƙe da hannun Janna ɗin, ta fuska hannunta da ƙarfi tana cewa, "Janna ba za ta tafi ko ina ba fa, matar daɗi na ce, a nan gurin zamanta yake a tare da mu. Ba za ta tafi ta bar daɗi na ba bayan ga bebin mu a tattare da ita. Idan ta tafi ba zan sake ko kallon ka ba." Da mamaki Salim ɗin ya kalli Falak, da sauri kukanta na shigarsa. Daman komai kuka take masa, bare yanzu da take yi da gaske. Ba ta son Janna ta tafi saboda dadinta zai shiga damuwa. Numfashi ya sauke yana kallon Janna wadda take jin idanuwan Dad da Mahir kafa a kanta. Ya buɗe baki zai yi magana, Janna ɗin ta katse sa ta hanyar zare hannunta tana juyawa isuwa mota. Da tsananin sauri Falak ta
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo HRS. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 08163923333, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.